Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ba da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa Papa Roma Leo na 14 ya gabatar da huɗubarsa ta farko a matsayin jagoran cocin Katolika. Ma'aikatar harkokin wajen India ta zargi Pakistan da amfani da jiragen saman fasinja a matsayin garkuwa a rikicin da ƙasashen biyu ke yi akan iyakarsu. A Najeriya a yau Juma'a ne ake sa ran tawagar farko ta maniyata aikin hajjin bana za ta tashi daga birnin Owerri na jihar Imo. Har wa yau dai a Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta ce jami'an hukumar DSS sun kama wasu mutane biyar da ake zargi da kisan wata ƙaramar yarinya a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Gwarzo.
Wannan yarinya waɗannan mutane suka ɗauke ta suka ɓoye kuma suka nemi kuɗin fansa. Amma kafin a danka musu kuɗin fansar kuma sun riga sun hallaka wannan yarinya, sun jefa ta cikin wata tsohuwar rijiya wadda babu ruwa a cikinta, suka jefa gawarta.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta rattafa hannu kan wata yarjejeniyar ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ta da Iran. To amma kafin nan sai bar masu Abdulkadir Muktar ya karanto mana labaran duniya.
Papa Roma Leo na 14 ya gabatar da huɗubarsa ta farko a matsayin jagoran ɗariƙar Katolika. Ya shaidawa manyan limaman cocin cewa yana fatan zamansa Papa Roma zai taimaka wajen kawo ƙarshen mummunan halin da duniya ke ciki.
Soon we'll get to hear whether he'll live in the Apostolic Palace, a move his predecessor rejected.
Wakilin BBC ya ce nan ba da jimawa ba za mu san ko sabon Papa Roman zai zauna a cikin babbar fadar da magabacinsa ya ki amincewa ya zauna a baya. Papa Roma Leo dai ya ce ya kamata ya a riƙa kallon ɗariƙar Katolika da darajar da mambobinta ke da ita, ba wai da girman ginin fadar Vatican ba, lamarin da ke jan hankali akan buƙatar inganta mu'amala tsakanin mabiya. Fadar Vatican ta ware ranar 18 ga watan Mayu a matsayin ranar da za a rantsar da sabon Papa Roman. Rasha ta gabatar da faretin soji domin bikin cika shekara 80 da samun galaba akan sojin Nazi, lamarin da ya kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a wani biki da aka yi a birnin Moscow.
Pomp and military might were on display, marching with Russian troops.
Wakilin BBC ya ce an baje kolin basirar faretin soji da kuma kayan yaƙi. Daga cikin sojojin da suka yi faretin tare da na Rasha akwai na ƙasashen waje da suka hada da na China. Da yake jawabi, shugaba Putin ya alaƙanta yaƙin da ƙasarsa ke yi yanzu haka da Ukraine da wanda aka yi a yaƙin duniya na biyu, domin a cewarsa dukkaninsu ƙoƙari ne na kare martabar ƙasa. Ya ce baki ɗaya jama'ar Rasha suna goyon bayan yaƙin da ƙasar ke yi yanzu haka da Ukraine. Ministoci daga ƙasashen Turai akalla 20 sun bayyana goyon bayansu ga kafa wata kotu ta musamman domin hukunta shugaba Putin da muƙarrabansa a bisa kutsen da suka yi wa Ukraine. Jami'ar tsare-tsare ta ƙasashen tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce taron da ministocin suka yi a Lviv ya amince a kafa kotun ta musamman domin tabbatar da ganin an hukunta dukkanin masu hannu a kutsen Rasha da ta yi wa Ukraine. A jawabin da ya yi wa taron, shugaba Zelensky ya ce samar da hanyar hukunta masu hannu a aika-aikar da aka yi ma ƙasarsa zai taimaka wajen, wato zai zamo wata hanya ta canza tunanin masu fatan yin hakan a nan gaba. Za a kafa kotun ne a bisa tanadin dokar hukunta kare 'yancin ɗan adam da ta wato ta ƙungiyar tarayyar Turai. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin wajen India ta zargi Pakistan da amfani da jiragen saman fasinjoji a matsayin shinge ko garkuwa a rikicin da take yi a kan iyakarsu. Ta ce bari a ci gaba da jigilar fasinjoji da jiragen sama duk da halin da ake ciki yanzu na nuna cewa Pakistan tana neman yin amfani da wato tana neman yin amfani da jiragen a matsayin mafaka da fasinjojinsu. Dukkanin ɓangarorin da sun yi iƙirarin harbo jiragen sama marasa matuƙi da suke kai wa juna hari da su. Ita ma Pakistan ta zargi India da aikata ba daidai ba a rikicin da ke neman zama yaƙi tsakanin ƙasashe biyu da suka mallaki makaman nukiliya. Ukraine ta ce ta gano wani shirin da Hungary ke yi na yin amfani wato na yin mata leƙen asiri a cibiyar sojin Ukraine ɗin da ke kan iyakarsu.
Hukumar tattara bayanan sirri ta Ukraine ta ce ta kama wasu 'yan ƙasar biyu da ake zargi suna yi wa rundunar sojin Hungary leƙen asiri. Ta yi zargin cewa mutanen biyu sun tattara bayanai ne akan tsaron sararin samaniya da kuma tsara yadda za a kai wa ƙasar tasu hari.
Ukraine says this is the first time in its history that a Hungarian spy network.
Wakilin BBC ya ce Ukraine ta ce wannan ne karon farko a tarihinta da aka samu masu leƙen asiri daga Hungary suna neman bayanai domin yi mata illa. Ministan harkokin wajen Hungary ya ce ya yi watsi da wannan zargi, yana mai cewa farfaganda ce kawai daga Ukraine. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Na gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga fadar Vatican, inda Papa Roma Leo na 14 ya gabatar da huɗubarsa ta farko a matsayinsa na shugaban cocin Katolika. Papa Roman da ya ce yana son ya kasance amintaccen shugaba, inda ya kira ga mabiyan cocin da su dukufa wurin gudanar da ayyuka na gari. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Papa Roma Leo na 16 ya shaidawa manyan 'yan majalisarsa cewa yana fatan zaɓensa zai taimaka wa majami'ar Katolika ta kasance wata fitila da za ta haskaka abin da ya kira darrai masu duhu na duniya.
In particolare poi Dio che amandomi attraverso il vostro voto.
Idan aka kalli abin ta wata fuskar, Allah ne ya kirawo ni ta hanyar zaɓen da kuka yi mani domin in kasance wakilin Almasihu, kuma ya danka wannan amanar a gare ni domin da taimakonsa in gudanar da wannan fadar wadda ita ce gangar jikin wannan ikkilisiya. Ya yi hakan ne kuwa domin ta ci gaba da kasancewa wani cikakken birni da ke saman tsauni, kuma wani jirgin fito na ceton al'umma daga nutsewa a duk tsawon tarihi. Kana fitila wadda ke haskaka dararen duniya masu duhu.
Rocio Figueroa, wata malamar addini 'yar ƙasar Peru da ke birnin Auckland, ta shaidawa BBC cewa tana ganin Papa Roman zai ci gaba da sauye-sauyen da Papa Roma Francis ya soma.
He cares a lot for the poor. While Francis proposed a church for the poor of the poor, a poor church.
Yana kulawa sosai da talakawa, yayin da shi Francis ya kawo shawarar a mayar da cocin Katolika gatan talaka, to shi shine gatan talakan, kuma zai kasance Paparoma wanda zai yi tsayin daka wajen kare talakawa da baƙi da kuma waɗanda aka mayar saniyar ware. Zan ce a zamana na 'yar Peru wadda ta fuskanci cin zarafi, yana ɗaya daga cikin bishop bishop 'yan kalilan da suka taimaka mana, kuma ya taimaka wajen murƙushe Sodalisiyo, wadda al'umma ce da ta cika cin zarafin jama'a a lokacin.
Papa Roma Leo ya ƙara da cewa dole ne cocin ta yi ƙarin aiki a wuraren da babu bangaskiya a zaman wani ɓangare na ayyukanta. Ya ƙara da cewa wuraren da aka fi nuna son duniya kamar kimiyya da fasaha da kuɗi da nasara a rayuwar duniya da samun mulki fiye da son Allah, nan ne wuraren da ya fi dacewa su mayar da hankalinsu a kai. Mutumin mai shekaru 69 dai shine ɗan Amurka na farko da ya zama Papa Roma, kuma zai jagoranci majami'ar Katolika mai mabiya biliyan 1 da miliyan 400.
Rahoton Haruna Shehu Tangaza kenan. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a yau Juma'a ake sa ran tawagar farko ta maniyata aikin hajjin bana za ta tashi daga birnin Owerri na jihar Imo. A cewar hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON, tawagar ta ƙunshi maniyata 315 daga jihohin Imo da Abia da kuma Bayelsa. To kan wannan batu na shirye-shiryen aikin hajjin bana na tattauna da Fatima Usara, wadda ita ce kakakin hukumar alhazai ta ƙasa, inda ta mun ƙarin bayani daga filin bikin taron ƙaddamar da jigilar maniyatan na bana.
Ga munan a filin Sam Mbakwe International Cargo Airport, inda ake ƙaddamar da tafiyan aikin hajji na wannan shekarar, wanda mutane alhazai 315 za su tashi daga wannan filin jirgin sama na Owerri. Cikinsu akwai 300 daga Imo, 9 daga Abia, sai 6 daga Bayelsa.
To ya jadawalin jigilan alhazan yake a halin da ake ciki yanzu? Yanzu daga nan a kowace jiha za ta yi nata?
Eh, a yau ɗin nan bayan wannan da zai tashi, ana sa ran akwai daga Bauchi, akwai daga na 'yan Nasarawa su ma za su tashi, daga Lagos su za su tashi, akwai Kebbi, duk a yau za su tashi. Jirage huɗu muke sa ran yau za su tashi daga Najeriya, amma wannan shine na bikin kaddamarwa.
Wani irin tanadi ne aka yi na tabbatar da cewa ba a fuskanci matsaloli a wannan aikin hajjin ba, musamman kamar irin wanda aka fuskanta a shekarun baya?
To alhamdulillah, duk kasan dai ana cewa kowane aikin hajji yakan zo da nashi, ba Najeriya kaɗai ba har Saudi Arabia da ko'ina. Ba ma tunanin cewa akwai wani matsalan da muke hange a nan gaba, domin mun riga an kama gidajen alhazai isasshe a Madina, jihohi sun kama a Makka, a Mashair an kama masu abinci, mutanenmu na can wanda suka tafi advance sun riga sun tabbatar mana da cewa komai yana ƙasa, ana jira kawai alhazan su fara sauka ne. Ta fannin lafiya already sun riga sun je can, kuma ana ta iya ƙoƙari a wayar wa jama'a mahajjata da kai akan cewa kowa ya guji rana da dai sauran abubuwan da zai shafi lafiyarsu. To ba ma tunanin akwai wani matsalar da za mu samu, kuma muna fatan ya tafi a hakan.
Fatima Usara kenan, kakakin hukumar alhazai ta Najeriya wato NAHCON. To har ila yau dai muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar ta ce jami'an tsaron farin kaya na DSS sun kama wasu mutane biyar da ake zargi da kisan wata ƙaramar yarinya mai suna Sakina Mamuda a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Gwarzo. Mai magana da yawun gwamnatin jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce mutanen sun yi garkuwa da yarinyar ne suka kuma buƙaci biyan kuɗin fansa, daga bisani kuma suka kashe ta. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ce mutanen da ake zargin sun yi garkuwa da yarinyar ne tun a makon da ya gabata, kuma a yanzu haka suna hannun jami'an tsaro.
To a wannan al'amari ya faru ne a wani ƙauye da ke yankin ƙaramar hukumar Gwarzo cikin satin da ya gabata, inda wannan yarinya waɗannan mutane wanda suka ɗauke ta suka ɓoye kuma suka nemi kuɗin fansa. A cikin ikon Allah sun nemi kuɗin fansa, amma kafin a danka musu kuɗin fansar kuma sun riga sun hallaka wannan yarinya, sun jefa ta cikin wata tsohuwar rijiya wadda babu ruwa a cikin ta, suka jefa gawarta. Cikin ikon Allah, ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano musamman ta hannun su jami'an tsaro na farin kaya na DSS suka iya bakin ƙoƙarin su wajen binciko waɗannan mutane, suka kama su su biyar. Zaka an kama su, kuma mai girma gwamna ya bada umarni lallai lallai a gurfanar da su gaban kotu domin su girbi abin da suka yanke.
To kamar zuwa yaushe ne za a gurfanar da waɗannan mutane?
Nan ba da daɗewa ba, a tunda an riga an kama su kuma a hannun jami'an tsaro sun tabbatar da cewa su suka yi wannan al'amari. Saboda haka yanzu abin da ya rage kawai shine a tura su gaban kotu, wanda cikin 'yan kwanakin nan Allah da za a yi haka.
Sanusi Bature ya kuma ce waɗanda ake zargin 'yan gari ɗaya ne da yarinyar. Na tambaye sa ko suna da wata alaƙa ta musamman ne?
Ba wata alaƙa sai ta zaman gari ɗaya wanda suka yi amfani da damar su. Kin san su ɓata gari a ko ina suke, dama ba magana ce ta gari ɗaya ko ba gari ɗaya ba, dama magana ce ta shi ɓata gari in ya niyyar aikata abin da yake son ya yi zai aikata a kowane irin yanayi. Amma abin godiyar shine Allah ya ba da sa'a an kamo su, an tona asirin su ya tonu. Wani abin takaicin ma shine yarinyar nan murɗe mata wuya suka yi, suka hallaka ta saboda rashin tausayi da rashin imani.
To shin iyayen yarinyar sun sanar da jami'an tsaro cewa an sace yarinyar su ne ko kuwa sai bayan da aka kashe ta?
To ana sace ta, an samu labarin an sace ta dama, kuma nan da nan ta hannun masu unguwanni da mai unguwa da dagaci an sanarwa da karamar hukuma. Shi kuma shugaban karamar hukuma ya sanarwa da gwamna, nan take gwamna ya bada umarnin cewa lallai lallai su jami'an tsaro je su fara gudanar da bincike akan wannan aiki domin gano inda wannan yarinya take. Tunda an yi amfani da lambar waya kuma an riga za a iya binciko inda waɗannan mutane suke. To wannan shine dalilin da yasa har asirin su ya tonu, jami'an tsaro da suka kaddamar da bincike akan al'amarin suka iya kamo su gabaki ɗayan su cancakatar.
Gwamnan jihar ta Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ya nuna kaduwarsa kan lamarin, ya jinjina wa jami'an tsaron jihar, ya kuma sha alwashin za a hukunta waɗanda aka kama da laifin da kuma tabbatar da yin adalci. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, rahotannin samun karuwar mutanen da aka yi wa kisa da gangan waɗanda ake zargin 'yan uwansu da aikatawa na ci gaba da jan hankula.
Ko a baya-bayan nan an samu wani matashi da ake zargin ya kashe mahaifinsa a jihar Jigawa, da kuma wata matashiya 'yar shekara 18 da ita ma aka zarge ta da kashe mijinta kwana 9 bayan an ɗaura musu aure a Kano.
Ina cikin gida a zaune, da yake maƙocina ne shi wannan mai gida. So gidansa yana kallon gidana shi mahaifinsa. Sai na ji ya fito yana ihu yana ce min gidan Salisu ba lafiya. Da muka ɓalla bogula aka shiga ciki aka sami yaro a cikin jini. Na tambayi yaro, "Salisu, waye maka wannan aiki?" Sai ce, "Wallahi matata ce."
Shin menene ke janyo wannan kashe-kashe? Kuma yaya girman matsalar take? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin magance matsalar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako.
To domin shiga filin wanda za mu kawo muku an jima da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook da kuma sauran kafafen da aka saba. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 3 da kwata, wato ƙarfe 2 da kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin zamu je ƙasar Mali, inda jam'iyyun siyasa suka ɗage zanga-zangar da suka shirya gudanarwa a yau Juma'a a birnin Bamako. Amma kafin nan bari mu yada zango a jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar ƙarfafa haɗin gwiwa tsakaninta da Iran wajen yaƙi da ta'addanci da kuma miyagun laifuka, har ma da shige da fice ba bisa ƙa'ida ba. A jiya ne ƙasashen biyu suka cimma wannan matsaya yayin wata ganawa tsakanin ministan harkokin cikin gida na Nijar da tawagar Iran a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Ahmad Reza Radan a birnin Yamai. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A ƙarƙashin yarjejeniyar da ministan cikin gida na jamhuriyar Nijar Brigadier General Mohammed Tumba da jagoran tawagar Iran Brigadier General Ahmed Reza Radan suka sanya wa hannu, sun amince a kafa wani kwamiti na ƙwararru wanda ya ƙunshi mambobin ƙasashen biyu da zai riƙa sa ido akan yadda ake aiwatar da yarjejeniyar, wanda a kowace shekara zai riƙa taro a birnin Tehran na ƙasar Iran ko birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Ha kuma ƙasashen biyu za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙi da ta'addanci da ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka daga kan iyaka da masu safarar mutane da kuma shige da fice ba kan ƙa'ida ba. Ƙasashen biyu sun kuma amince su riƙa musayar bayanai tsakaninsu akan batutuwan da suka shafi tsaro, inda jagoran tawagar na ƙasar Iran yi wa ministan cikin gida na ƙasar Nijar bayani akan yadda tsarin aikin jami'an tsaron ƙasarsa yake, inda ya ce Iran a shirye take ta taimakawa Nijar wajen horar da jami'an tsaronta bisa la'akari da ƙalubalen da take fuskanta a yaƙin da take yi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a wasu sassan ƙasar. Tun bayan lokacin da gwamnatin mulkin sojin Nijar ta soke jeniyar soji da ke tsakaninta da ƙasashen Faransa da Amurka da kuma Tarayyar Turai, hankalinta ya koma kan ƙasashe irin su Rasha da China da Iran da kuma Turkiyya. Sai dai wasu na ganin ita ma Iran, kamar China da Rasha, na son ta ƙarfafa tasirinta a yammacin Afirka.
To a gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Mali, inda jam'iyyun siyasa suka ɗage zanga-zangar da suka shirya gudanarwa a yau Juma'a a birnin Bamako sakamakon fargabar barkewar tashin hankali. Ya zuwa yanzu dai ba a sanar da ranar da za a gudanar da zanga-zangar ba. Wannan lamari da ya biyo bayan matakin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ɗauka ne a ranar Larabar da ta gabata na dakatar da duk wasu al'amuran siyasa a ƙasar. Ga rahoton Aisha Sharif Babba.
Zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da aka yi a baya ta janyo an yi taho gama da waɗanda ke goyon bayan gwamnatin ƙasar ta Mali. Cikin wata sanarwa, jam'iyyar haɗaka mai adawa ta ce ba za su bari wani abu ya faru da mutanensu da ke fafutuka ba, saboda magoya bayan gwamnatin ƙasar sun shirya yin fito na fito da su. 'Yan siyasar sun ce sun yanke hukuncin ne cikin ƙanƙanin lokaci saboda kare afkuwar duk wani rikici a tsakanin 'yan ƙasar a yayin zanga-zanga da aka shirya yi a yau Juma'a. Ana ƙara samun zaman ɗarɗar a ƙasar da ke yammacin Afirka a yayin da gwamnatin ƙasar ke ci gaba da kama 'yan siyasa waɗanda ke kiran da a dawo da mulki ga farar hula, sannan kuma a gudanar da zaɓuka nan da ƙarshen shekarar da muke ciki. Kazalika jam'iyyun siyasar sun kuma yi Allah wadai da kamen da sojoji ke yi wa manyan 'yan siyasar ƙasar, suna masu cewa a shirye suke su ci gaba da fafutukar da suke ta ganin an dawo da mulki ga farar hula. Haɗakar jam'iyyar adawar sun ce za su ɗauki matakin shari'a akan matakan da gwamnatin sojin ta ɗauka a game da harkokinsu. A makon da ya gabata ne shugaban gwamnatin sojin Janar Assimi Goita ya Ya samu goyon bayan manyan jam'iyyun siyasar ƙasar a yayin wani taron ƙasa da aka yi, wanda ya gabatar da buƙatar cewa a ayyana shugaban ƙasar a matsayin wanda zai jagoranci ƙasar har tsawon shekaru 5. Janar Goita ya karɓe ikon ƙasar ne har sau biyu, sannan kuma an bayyana sunansa a matsayin shugaban Malin bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar 2021.
To a gaida Aisha Sharif Baffa. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya wato WFP ya yi gargaɗin cewa tashe-tashen hankali da sauyin yanayi da kuma bayan tattalin arziki a yankin Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya na barazanar jefa miliyoyin mutane cikin tsananin yunwa. Hasashen ya kuma nuna kimanin mutum miliyan 52 ne ke buƙatar tallafin abinci na gaggawa a ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru da kuma Mauritania. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Binciken baya-bayan nan mai alaƙa da matsalar ƙarancin abinci a shiyar Afirka ta Yamma ya gano cewa fiye da mutum miliyan 36 ne ke famar ganin sun samu abin da za su ci, abin da a yanzu ake hasashen adadin zai ƙaru zuwa miliyan 52 daga watan Yuni zuwa Agustan bana. Kana akwai ƙarin kusan mutum miliyan 3 da ke buƙatar agajin gaggawa, waɗanda cikin su mutum 2,600 na ƙasar Mali da ke fuskantar barazanar yunwa mai tsanani. Tashe-tashen hankali a waɗannan yankuna sun tilasta fiye da mutum miliyan 10 yin hijira, da suka haɗa da masu neman mafaka da 'yan gudun hijira kusan miliyan 2.400 a ƙasashen Chadi. Haka ma akwai kimanin 'yan gudun hijira miliyan 8 da ke ƙasashen Najeriya da Kamaru da galibin su rikici ya daidaita su, inda suka gudu suka bar gonakinsu da wuraren kiwon dabbobi. Tashin farashin kayan abinci da ake samu sanadiyar tsadar man fetur da iskar gas sun taka rawa wajen hayyaka karuwar ƙarancin abinci a ƙasashen.